Yadda ta kasance a shirinmu na baya.
Daga kawo shi fanga miki, ko kwana bai yi ba ya ce ba zai ƙara aiki a gidan nan ba daga mafarki.
Ko babana ne in dai zai saki murmushi bare shigo falon nan bai ya tsaya a bakin gate. To ke bari ki ji, in ban da munafurci tun da muke da kai ka taɓa sa kayan da ya kai wannan kyau?
Abokina, kada ka yi abin da zuciya za ta ɗebe ka, ka zo kana yin da ka sani a rayuwarka.
A'a, manyan baki. Sannun ku da zuwa, Aunty DJ.
Ai wallahi da na san ke ce a falon ma, wallahi ko sallama ma ba zan yi ba.
Gidan nan gidan ubanta ne? Ai ba gidan ubanta ba ne. Wani irin tun da ba gidan ubanta ba ne, wallahi sai na saita ta.
Amma duk da ba gidan ubanta ba ne, ai gidan mijinta ne. Ya kamata ta yi walwala, ta yi abin da take so. Haba, har yaushe wannan abin zai zo ƙarshe?
Ka san me yasa na kira ka?
Na sani.
Ka sani. To in ka sani, ga mu abin da yasa na kira ka.
Ne wuce abin da aka saba ne yau da kullum. Da ke hana ki ta cewa ba na jin magana. Menene menene ki ta ɗaɗɗaura min sharri kamar wani ƙaramin yaro a cewar ba na wannan kuma a kan gaskiya na. Ke ce mai laifi, ki je ki ta jaye jaye, ki jawo wancan, ki jawo wancan.
Ashe ma duk abubuwan da kake yi kana sana kake yin shi. Kuma aka magana sai ka ce kishi. Wannan ba kishi ba ne, hauka ne. Kana tunanin ni bana son ka ne ko bana kishin ka ne? Eh? Kana tunanin ni ban son ka ne? In ban son ka, wallahi abubuwan nan da kake muku da yanzu mun rabu.
Kai! Haka Ali Nuhu ya iya ƙwallo? What? Ke dai wa Ali Nuhu a yau sun ɗauke shi a Barcelona.
Yanzu kai me yasa duk abubuwan nan idan na zo ina so in gaya maka gaskiya sai ka saki layi na? Maganan da nake so in gaya maka daban, maganan da kake daban. Baka da lokacin magana na. In dai magana ne faɗa, in dai zan zauna maka faɗa ka abu da kake ne, insha Allah sai ka saki layi na ka kamo wani. Yanzu bai kama maganan ƙwallo.
Ali Nuhu ne da ya wani box line a gaban gwalon nan. Sai da box line ma a filin ƙwallo ake yi ko?
Tambaya na ma kake? Tambaya na ma kake? Ka san abin da nake so da kai? Wayannan abubuwan da kake yi ya fara isa na.
To.
Kana so ka kai ni makura.
To.
Idan ina wurin aiki tunanin abubuwan da kake kenan. Idan na dawo gida babu kwanciyar hankali. So kake in ji wani abu ya faru da ni?
Menene zai faru da ke?
Wani ciwo ya same ni mana.
Ai, na isa. In ci ƙwarin mutum kai.
Sweet.
Wallahi ba abin da zai same ki. Waye isa ya taɓa ki? Wani irin ciwo?
Kaga. In dai har ba
In ban sassari mutum ba.
To an gaya maka ciwon mutum ne? Eh? Ko ganin shi za ka yi ba sai dai ka gani a kwance ba?
Ba bokaye ne suke turowa ba. Yan irin yan hassada sai su turo miki wani cuta, sa miki allura a cikin.
To ni ba Ba goma yan hasada ba da irin abubuwan da kake mu? Na san su ina ba masoyana ba ne?
Ni kike haɗa ni da ɗan hassada?
Ai dole in gaya maka gwamma su a kanka.
Auren sunna a tsakanin.
Suna Da muke auren sunna, me yake kawo zargi a cikin lamarinmu? Kullum in muka zauna da ni da kai magana guda ɗaya ne.
To sai mu bari wani ya zo ya raba ni da santaliliya kamar ki.
Ya za a raba? Inda za a raba ni da kai, ana tuna an raba ni da kai. Ina son ka, in ba na son ka duk abubuwan da kake mu da yanzu.
Kuma na gani a mafarki? Eh?
Kai dai ba za ka bi magana mafarkin nan ba. Na gaya maka mafarki ba gaskiya ba ne. Ya kake so in maka ne? Me kake so yanzu da ka gani a mafarki din? Ni kaga ina kula su ko ina shiga? Ni ban ma gan su ba. Duk wanda ka faɗa yanzu tsaya, saboda tsabagen ka ce mafarki ne, ni direban nan nawa ne, ni na kawo shi, ka ce gashi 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 gashi, haka ka raba ni da shi, na kuma ƙyale ka. Ba na jin daɗin abubuwan da kake, shi yasa yau na zauna na laluma nake ƙara fashintar da kai.
Da fahimtar da kai ake cewa. Wani matsalan gwari kenan.
Ni dai abin da na gaya maka kenan. Kai oke, Hausa na ne ma zama abin tsokana ko?
A'a, to ya ce fashinta, sai ka ce wani.
Yau ka saba ji na zuwa fashinta?
Wani shinkafa, irin ɗanyen shinkafa nan bai nuna ba, half done.
Ni dai abin da nake
Sai na tuna wani shekara mun je azumi a wani gida aka mana half done, wannan kwata.
Dala yi shiru! Maganar da nake maka daban, maganar da kake min daban.
To, kin ce ba na baki nishaɗi, shi yasa kike bari wasu suna miki dariya.
Wannan ba da nishaɗi ne?
Ba nishaɗi ba.
Wannan ne nishaɗi?
In ta ƙarƙare in kawo miki labarin daɗi, ki zo ki kukkushe ni.
Wannan ne labari mai daɗi? Ina maka faɗa, ina maka nasiha akan abubuwan da kake zaka ga mana.
Ina ƙoƙarin baki nishaɗi ne.
A haka ne zaka bani nishaɗi? Ba sai ka jira ka ji abin da nake cewa ba? Me yasa ba za ka saurare ni ba?
Ni sai na nishaɗantar da ke. Ba haƙƙina ba ne in faranta miki?
Kai, me yasa kullum wai ba za a dinga magana?
Shikenan, duk abin da zan yi ba zan taɓa yaba miki ba. Eh?
Kai na kirki ka gani mana, in kai na kirki ai sai na yaba. In kai na kirki zan raba, amma kullum kullum kai sai ka
To, miki rawa galala. Ga shi na duskur ba ta dariya ta ce wa ba na wancan nan laki.
Kullum ana maka magana akan abu za ka daina ba.
To, mutum zai ta iya ƙoƙarin shi.
Wa haka me iya baki ƙoƙarin ka din? Daga mun hankali. Yanzu na dage ina maka nasiha kana gaya min wani magana?
Zan iya ƙoƙari na, ki ce wai ba na yi. Yanzu wai mene?
Bane ƙoƙarin me kake yi? Kullum mutum ba zai dinga jin magana ba. Aiki kenan da an magana kawai sai ka ɗau hanya ka tafi. Can kai ka sani.
Kuma ki mun shayi. Kar kuma in zo in ji bai nuna ba.
Ba zan yi ba, ba kuma zan yi komai a gidan nan ba. Haba, ni yaushe ne zan samu kwanciyar hankali? Me yasa duk fahimtar da shi da zan yi akan abu ba zai taɓa yadda ba? Me yasa duk iya bakin ƙoƙari na ya fahimta ne amma bashi baya yadda? Me zan me? Me zan me ne dan Allah dan Annabi? Ina son ka, dan ina son ka kuma dole dole kai ba zan maka kai. Wannan wani irin masifa ne yanzu in ga? Wani irin mutum ne haka? Kullum nike na raina a ɓace saboda dai in faranta mai, amma shi baya ganin haka. Rayuwa zai tabbata a haka kuwa? Eh? Haba, wani irin rayuwa ne wannan?
Salamu alaikum.
Ummita.
Haba anti. Ke kaɗai ina ta sallama kina ta surutu.
Ummita, ɓata min rai akai. Ummita.
Ke da wa?
Shigo ke dai ki zauna, Ummita. Yanzu kin dawo ƙasan ma ba za ki bari ni in zo gidan ba shine kika taho. Ummita rigima. Ummita rigima.
Yawwa anti. Ni yanzu nan na ci karo da wani ko ba mai kwashe miki bola, baban bolanki. Na san ki da kwashe-kwashe, anti. Ha. Sai harara ta yake, kin gan shi har da wani hakan. Na ce to, malam lafiya? Ke ni ɓacin rai ma ke san halina. Wallahi anti, ko kallon banza bai ishe ni ba, da na ga yayi yawa kawai na juya ni ma na rama.
A ina kenan, a can waje kuka haɗu?
Wani a waje. Nan gurin gate ɗin ki fa, wani mai shegen datti. Ni na rasa yadda zan kwatanta miki in miki explanation ɗin gayan.
Yaya yake?
Ya saka wani yadi, shi ba datti datti ba, shi ba bola ba, shi ba ƙazami ba, kin gane ai. Kan shi har da wani hula haka. Wani ja kai wani ma dai kai. Da akwai kwashe kwashe.
To yanzu muka gama rigima da shi, mijina ne. Gaya miki da Ummita, yanzu da shi ne mijina.
Anti? Kin ga? Ummi ta ce a gaban ki fa, anti.
A Ummita, bayan baki a ƙasar nan. Na tausaya me, na tausaya ma rayuwar shi. In gaya miki dai shi ne mijina. Wannan dai mai jan hula da ke gani yanzu na rigima muka gama yi ya fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti, anti, kina cikin tashin hankali, anti. Anti, me zaki da wannan baban bolan?
Ƙaddara. Ƙaddara. Ni tausayi. Kin san halina.
Anti. Anti. Anti, ki kalli fa me nake gaya miki. Kin san wace ce ke kuwa? Anti, kina kallon kake a madubi?
Kin san menene, Ummita?
Hey.
Wani abin alkhairi ya mun na taimako in gaya miki. Ni kuma na tausaya me? Kuma sannan kin ga shi na da ke ganin shi?
To ilimi ne da shi in gaya miki. Kin san me matsalar shi? Shaye-shaye. Kuma ni ban san yana wa'innan shaye-shayen ba in gaya miki, sai da na tausaya mai muka yi aure da shi. Sai daga baya ya nuna min ashe shi ɗan shaye-shaye ne.
Allah ya sa baya dukan ki, anti.
Aha, duk abin da yake yi yana sani. Kishi ne a gurin shi yadda kika san menene kishin ma har ya mai da shi mara hankali. Ki tabbatar da cewa duk abin da yake yana sani.
Ni dai Allah ya sa anti kai ya kashe mu.
Ba abin da zai miki. Ko wannan kallon mara ki gana miki bai san wace ce ke ba, kuma sannan da fushi ya fita. Wannan surutun da kike zo ga ina yi to da shi nake yi. Ba ta mure ya fita.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Anti.
Ummita.
Kina son shi?
Ina son shi sosai, Ummita.
Na san kina son shi tunda kika aure shi. Na san ba za ki aure abin banza ba. Kina tausayin shi kika aure shi ko?
Haka ne. Ummita, kaman kina gurin.
To ki yi yaƙi da zuciyanki saboda ki raba shi da abin da yake yi.
Ummita, ni ba wani abu yake damuna da shi ba. Duk irin kishi na shi fa ko magana ya ga ina yi da mutum. Don Allah ya so yadda sai ya buge shi.
Haka ne?
Ai shi fa ko mace ne inda za ki sani dariya to shi kenan. To wannan abin da kishi ne nake so in raba shi da shi. Abin yana damuna, kin ga idan na je office yanzu tunanin abin da yake yi. Idan ina zaune a gida idan kin ga na samu nishaɗi to da direba ne. Kin ga office na rantse in dai san da kwai namiji a gurin sai ya bi ni.
Iya?
Ai hanya idan muna tafiya na je mun magana sai an yi fakin a mota. Supermarket idan muka sha ke ni fa ko ban da wani inda ya san inda nake da kwai maza a gurin. Yadda kika san ana jefo shi sai dai in gan shi. Abin ya ishe ni ko yanzu ma faɗin da nake mai kenan shine ta fufu da yan surutan shi ya ƙara gaba shine ci karo da ke.
Anti, amma na mutumin wani irin so yake mi?
Muke ma juna dai.
Ke ma kina son sa?
Ummi take yarinya ce ba za ki gane ba.
A sha Coke, a sha Fanta, abun haɗi na mai mawut luwai ba da ku nike ba. Hai, gaskiya akwai daɗi. Kai aiki gidan masu arziki. Register. Name. Name. Name wato suna kenan. Sign in in ka shigo. Sign out in ka hita. Ya zama dole mu ingantattun masu gateman, not mai gadi. Dole na mu samu wannan ingancin saboda tsaro, ba don tsoro ba. Wa'annan! Wa'annan! Shin wace wane na wai? Wa'annan da ce haka ko ne a?
Ni ce.
Kewa?
Idi, ni ne, baka gane ba?
A Idi, ke ni da asele shi ya ga wa abbe san da mahala wa ubanki.
Jamila ce fa.
Jamila wace Jamila cikin Jamiloli? Faɗi min wa a ubanki a shi ya ga. Ko ba kiji? Wace shekara an kayayyaki date of birth? Da kuma ƙarhe na? Tattara sakilin ɗin nawa ki sha kahin ki ta duniya?
Jamila ce fa.
Ke da Allah sharaf. Jamiloli yawa gare su waɗanda na sani. Ke ban tantance ma murya ki ba. Kila ma ɓarauniya kike. Ya iska.
Hajiya Jamila ce fa.
Hajiya Jamila? Subhanallahi, dara ta ci house. Ki ce manyan mutane na. Hajiya. Shigo, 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 haba ko ni.
Sai buga ƙofa nike ta yi ka buɗe min na gagara.
A a a. Hajjaji
Duk ɗazu fa nike buga ƙofa sai wani uban tambayoyi kake min.
Eh, ai dole na ke san professional gate man. Gate man, not mai gadi, gate man. Hajiya, ya gari?
Lafiya.
Ya gararan gari?
Lafiya.
Ya hawa da sauka?
Kai zan tambaya.
Ya miƙawa da ansowa?
Kai zan tambaya.
Ya kyawo?
Ya sake.
Ya kuma taulali?
Kaman yaya kyau, shi yasa fa can ya koro ka saboda zaƙewar ka.
A to ai kuma ai gaskiya ta yanzu wannan taulali in ba da ƙaddarorin Allah ba ma ni kika da wannan a matsayin miji.
Ya isa haka.
To naja, naja.
Ba hurumin ka ba ne.
Haka nan na.
To.
Ai ba ta zaki ba sai ke ran taɓa hannu.
Hannu.
Eh. Sai ke sani ai mu professional masu gadi mu haka muke.
Ni ce fa.
A ke ɗin.
Sai na sa hannu zan shiga gidan?
Yi.
Ni fa na kaka gidan.
Aikin ko to ai kuma ingancin aiki na saki kawo ni nan ko?
Ni?
Yi. Look. Ban son in cika takura saboda ke san gari ya dan ɗaura ba. Ya ɗau zafi kuma. Ina son in ke hito in dan samu wani abu gare ki. Ki sa hannu in tantance cewa ke shiga gidan ga kuma in za ki hita ma ki sa hannu.
Kana mutane shi.
Hannu. Za ki haɗu da sharing gateman. Wallahi ka hanki hito. Ɓatar da ɗan makullin ƙofar gaban in ce ya ɓace. In ga inda za ki bi. Ni za ki ma iskanci.
Salamu alaikum. Ƙawata, kin ji ina tafiya ina ta in faɗawa da ni da wannan mai gadin naki wai sai na yi sainin zan shigo gidan nan.
Sai ni sanin na zo fita. Wai Hajiya, sai ki rubuta min ƙarfe nawa za ki fita. Na ce o'o Hajiya sai ni
Ƙawata, kin ganki ne har da kwalliya fa yau a gidan Haruna ake wannan kwalliya har da kula na an fito da shi.
Ƙawata, ina baki labari. Komai fa ya sauya.
A'a. Me kike cewa?
Aishan da kika sani a da ba ita bace a yanzu.
Lallai Haruna ya riga ya jawo ya kwato da ƙyar. Ba ni in sha.
Ba ki cin ribar zance.
Ban in sha, ban in sha.
Wallahi in gaya miki.
Ban in sha din na kosa in gaya miki. Na ga ki kalle ki. An ci kwalliya an yi acan acan. A'a, ta Haruna ba da kanta ta tsare.
Kin ga da kika mu wannan kirarin? Zai zan yi kamar in burma miki wuka amma a yanzu.
Ni ma ba na fara ba.
To ai albishirinki.
Goro.
Tun na saki makaman yaƙi na watsar da su, yanzu zaman gidan miji daram dam dam mutuka raba ka takalmin kaza.
Kin ga yanzu alhamdulillah zaki zama aurenki hankalinki kwance. Zaki ji daɗin rayuwar aurenki. Wallahi baki ji yadda na ji daɗi ba. Zuciyarki guda yanzu hankalinki kwance zaki zama aure. Kuma kama muke yin haƙuri balantana ke da ake ririta ki suka ce wannan?
Ke bakin jini yanzu ƙawata sai ki ci gaban min da wannan kuma faɗan.
A'a dai dawo. Ya je na ga ɗan cikin ya ɗan tasa.
A'a a'a, don Allah kan mu zo wajen da ke. Wallahi tabire.
Ikon Allah. Kin ga da kika kyau ne kika tas. Kai ƙawata, zama aure duniya ne.
Soyayya ma duniya ce. Ai watan ƙawata. Haka kawai ina ganin fa Haruna ya daɗe yana roƙon Allah a kaina. Allah ya juya min da akalata zuwa gare shi. Kuma kin san shiga haƙuri rana ɗaya kawai na tsinci kaina ina bala'in ƙaunarsa.
Ƙawata, kin ga yanzu za ki zama aurenki hankalinki kwance kuma za ki samu ladanki. Ni kaina yau baki ji farin cikin da nake ba wallahi da na da ke a haka.
Ni fa abin da na fahimta, muddin namiji yana ƙaunar ka, za ki iya aikan shi Legas ya gangara ya tafi a gaba bai ma san ya je.
A musamman yana shan wiwi ba. Kai ƙawata kenan.
Mutumina ne. Mutumina ya kamata ba a samu gidan nan a bani ba ne. Mu je ciki mana.
Me mu je ciki?
A to nan kake so mu zauna?
Allah zauna lalla. Haka kawai zan barka ka je ka wani kalle min mata.
Kamanya.
Ka zauna dan Allah. Zauna lalla. Haka kawai dan ni ma ni da hankali, ni ma ni da kishi. Kawai ka je in barka kana kalle min mata wannan santaleliyan.
Wai maganar dokar nan da kace ka samun dama daga
A to in wannan dan iska za ka je kana hira da matana har da wasa da dariya. Wani ai haramci ne. A addinance ba a yadda ba. Ba a yadda ba ka kalli matan da ba naka ba.
Abin nan dai ya wuce. Ni maganar da nake ma ya kamata a samu kiwo gidan nan ni ma a danka min guda ɗaya hannuna. Kaga yanda da na zo zan buɗe ba ma ya kun sani ba. Zan zo in ɗau abin da zan ɗauka ni ma in wuce. Wata ran kuna baccin ku ba ma yana tashi ka ba.
Makullin gidan na?
Eh mana, da na ɗauka zan wuce. Ba wani abu ba ne.
Shine ban bar ka ka shiga falo ba ma har za a baka makullin.
Duk abin da ka mun, ka zauna da matata kana tashar holiya, kuma har in ɗau makullin gidana in baka.
Abokina, maganan nan ta wuce tun wadda aka yi. An kwana nawa, ya kamata a ce ka manta da abin nan ba.
To wannan na baka lasisin kwartanci kenan ai. Ka zo gidana bana nan ka shiga kai tsaye.
To me zan yi? Fi sabilillahi, me zan yi a ciki to? Ni ka san abuna da hanyar da zan je ko in yi abin da zan yi in fito in wuce.
Allah ne ka ƙyale ni Allah.
Yanzu dai tsaya. Shiga ka kwaso min me aka yi ne? Jollof ne ko fried rice ne ko me? Kuma da Allah ka ɗan to min da Pepsi ma. Ɗan to min da lemu. Saboda ka san yau rana, ana rana yau ɗin nan.
Wai kai ko kunya ba ka ji? Kawai sai dai ka zo kullum a baka abinci. Gidanku ne?
Kai.
Gidan uba ka ne?
Ka kalli idona da kyau, ka san kar ta san kar. Ka san fa na san yadda aka yi auren nan fa. Kai kanka abincin nan ba kai kake kawowa ba. Ka yi haƙuri ka sakan mana mara kowa ya ɗiba. Ka yi haƙuri.
Amma ai matana ne.
To matarka ita ta aure ka, ba kai ka aure ta ba. Kuma ni abin nan ma yana ɗaure min kai. Wai ya aka yi mata ganka ta ce tana son ka? Ni ka duba fa yadda na ɗan fika masu wagu nake ɗan barazana a layi. Wai bata gani ta ce tana so na ba. Ni da matan nan ta gani ta ce tana so na kai.
Da macaccen jallabiya?
Ah, to a wannan jallabiyar ta zuwa gidan nan ce ai. Na zo in iba kawai wannan ma.
Okay. Har uniform ɗin zuwa maula ne da kai?
Kai, ka aje wannan fa maganan maula a gefe. Kai fa ka sani, ni ma na sani. Kai haƙuri kawai abin nan kowa kawai a yi fashe-fashe kawai a yi ba. Tunda ba kai kake kawowa ba. Kai ma ka ci arziki, ni ma in ci, kowa ya kwasa. Haba.
Ni ka wanni da abin da yake damuna dan Allah.
To me ke damun ka?
Matan nan Hajiya ce mana.
Me faru da ita?
To sai ta jawo maza. Wannan ya zo wai abokin aikinta. Wannan ya zo wai suna business da shi. Wannan ya zo wai zai sayi wai ko wani sarƙoƙi. Wannan ya zo wai shi ɗan uwanta ne. Wannan wai mene ne? Haba da Allah. Haba da Allah. Ni ba zan iya haƙurin ganta da wani ba. Ana santaleliya.
To ai bara ka ji, haƙuri ya zama ma dole. Tunda dai ka barta tana zuwa gun aiki. In tana zuwa gun aiki dole abokan sana'anta su dinga zuwa, abokan gurin aikinta dole su dinga zuwa. Dole kuma ka yi haƙuri.
Ni gaskiya kishi ne da ni.
A'a to har dai kishi ne da kai kuwa, sai dai ka hana ta zuwa gun aikin kenan. Eh mana, ka kuma in ka hana ta gun zuwa gun aiki ba ka ba cin abinci kenan. Tunda da gurin aikin take ciyar da ku da kai har ita.
Har kai.
Eh to ba ƙarya, ni ma ina ɗan fiffilawa cif cif ne. Gaskiya dan.
Ba wai ba zai yiwu ta daina zuwa aiki ba.
A'a to ka kuma yi dai last option gaskiya, dai ka sake ta. Eh mana. Ka gani kuma kawai ɗan iya aure ta. Ko ka sake ta.
Eh, to bari in kawo ma abincin.
Eh to normal ne, normal. Ka ɗan hanzarta wallahi ka san tun safen nan ma ba abin da na ci.
Sake ta ko?
Abin ya buge ga wannan ka san na aure wannan matar kai. Ko fitowa waje zan
Ƙawata, ya na ga lokaci ƙanƙani kin canza.
Ƙawata, na zo ne da na ganki kawai cikin farin ciki na ji zuciyata ta yi sanyi. Amma ni kaina da damuwa ta na zo akan mutumina ne. Wallahi abubuwan da yake min yanzu ya riga ya wuce tunanina. Kin ga shi fa da kowa kishi yake yi. Ya bi ni office. Idan ko dariya ga ina fa ko ƙawaye na ne ko ƙanina ne ko wane ne, ranan nan fa office ya bi ni. Sai da na ɓata rai sosai na ce mai duk ranar da ya ƙara bi na sai na sake shi. Shi fa garshe yake kamar ni zan iya sakin shi.
Mai gidan nan naki, abin da na lura da shi ko yana matuƙar ƙaunar ki. Kuma sa'an nan ƙawata kin sani maza suna da kishi. Kishin maza bala'i ne. Gaskiya mijinki yana matuƙar ƙaunar ki.
Ƙauna kuma? Bai baki ci abin da yake ga ke fa kin san da yake kishin shi, kin san da yake ayyukan shi, kin ga yadda yake yi fa. Ƙannena babu zaman lafiya, duk wanda ya zo gidan nan shi kishi yake akan shi na hauka. Ke daidai da direban yanzu nan da ya kawo min wai ya ce baya son shi.
Kai. Ƙawata, me zai hana ki rabu da shi?
Wa? Mijin nawa?
A'a, ni fa ban ce ba ki kai ni inda Allah bai kai ni ba. Na samu na gyara tawa soyayya kuma sai in ce ki rabu da naki? Ina nufin shi direban naki mana ki canza shi sai ki ga wani gari da yawa ai ma ya baya cin kansa.
Ai in gaya miki, in dai ni zan yi driving zan je office da kaina, wata rana sai na jefa kaina cikin rami ban sani ba saboda tsabagen damuwar shi. To bari ki je, ko mace na ɗauko tana driving ɗina sai ya kishi da ita, saboda shi ba wanda yake ƙauna ga ya zo kusa da ni, baya ƙauna kowa. Ke wai da mu da maza wai wani kishi?
Kai, ina raba ki. Ke kin sani ake kira kishin maza kuwa? Kishin maza ai duniya ne. Namiji ya fi mace kishi su dubun dabara. In kika ji ana ɗauko gatari ana ina ta yi. Maza akwai kishi.
Ni nake ganin kishin maza kuma fa mun muna da haƙuri. Wallahi da a ce maza ake ma kishiyoyi har guda huɗu, da sai sun yi kisan kai.
Ƙawata, ni dai yanzu ki yi haƙuri. Na san kin ga kula, amma abincin da yake ciki babu rabanki a ciki, domin na ɗan Haru ne na mai abinci mai kyau.
A to ni dai ina ganin wata rana ma sai an ce min kar ki dinga zuwa gidan da, ko kuma in na ce ga na zo a ce kar ki zo, Haruna na nan.
A'a, ba zan ce ba, tunda ina ƙaunarsa ai da kin zo sosai.
Lalle ƙawata kenan.
Ba a rasa nono a riga. Bari in je in kawo miki lemu ki dan kurɓa ki dan samu sanyi a cikin zuciyarki kafin ki je ki tarar da wannan mijin naki. Bari a kawo miki lemu ki sha ki murmure kafin ɗan Haru ya dawo ki sauri ki tafi.
Lalle ƙawata.